الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, na yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kuma cikin wannan masallaci na Makera Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. A ina jin yau 11 ga watan Ramadan ko? Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1440 da nawa da uku, ya zama 12 kenan ga watan huɗu, miladiyar Isa ɗan Maryam shekara 2022 miladiya. Muna cikin Suratul Isra. Suratul Isra'i aya ta 28 muka kwana jiya. Yau za mu tashi aya ta 29 insha Allah. Ina sa ran haka ko? Allah ya ce,
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Idan muka yi la'akari da darasin da muke gabatarwa a wancan masallaci na Suratun Nisa'i da ayoyin da ke gudana wanda muke karantawa a nan a cikin Suratul Isra'i, kusan sun yi kama da juna. Za ka ga wani abu an faɗe shi can, nan ma suran za ta maimaita shi. Allah ya ce, wala taj'al yadaka magalulatan ila unuqika, kar ka sanya hannuwanka dunkule ga wuya. Duk lokacin da aka ce ana neman taimako domin ci gaban addini, kai baka cikin masu taimakawa.
Allah ya ce kar ka yi haka. Wala tabsuduha kullal basdi, kuma kada ka miƙe hannunka duk abin da ka samu miƙawa ɗaya ka kai, duk abin da ka samu miƙawa ɗaya ka kai. Allah ya ce kuma kada ka yi haka. A wani guri Allah madaukakin sarki yana gaya mana abin da ya kamata mutum ya yi. Wa yas'alunaka ma za yunfiqu ko?
ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين.
Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تذكرون.
Allah ya ce suna tambayan ka me za su ciyar. Idan mutum zai ɗibi dukiya ta ya ciyar, zai ba da duka ne? Allah ya ce a'a, saura ne ka ba gidanka su ci, ka taimaki na kusa da kai, abin da ya rage sai ka ba da gudunmawa. Kada dai ka riƙe duka, kuma kada ka miƙa duka. Wala tabsuduha kullal basdi fataqa'udu maluman maksura, ka zama abin zargi kuma taɓaɓɓe wanda ba shi da komai. Kada ka ji kunyar badawa, kada ka ji tsoron basuwa. Wanda ka ba to baya kwana baya an gaje, kuma tara ma yake. Inna rabbaka yabsudur rizqa liman yasha, Ubangijinka yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Wanda Allah ya ga dama shi zai shimfiɗa mashi arziki. Ka gan shi yana harkokin rayuwa, ka fi shi tsoron Allah, ka fi shi ibada, ka fi shi karatun Ƙur'ani, ka fi shi iya kasuwanci, ka fi shi jama'a, ka fi shi sanin inda ya kamata a shiga, amma gashi ya yi kuɗi, kai baka da komi. Haka Allah ya so ya hukunta. Akwai wani yaro da aka nuna mini a Ile Ife kusan azumin nan, an gayyace ne a can ƙasan Osun State. To sai na kwana gidan wani mai kuɗi. Gidan da aka nuna mini, an yi gida, kowace mata da an yi mata nata ɓangare, an sau kayan alatu da ƙasashen Turai an zuba, an kewaye gidan da ciyawa daga ciki. Bayan an kewaye ta da katanga, an yi famfuna na ruwa cikin ciyawar, tana baiwa ciyawar ruwa. Tsakiyar ciyawar kuma an yi wani ɗaki, aka sa mai wani abu mai kama da bunu, an ka kawo ɗirka-ɗirka, ɗima-ɗima, rabka-rabka, gingima-gingiman kujeri aka sa ciki, wurin hutawa ne. Ba sai an kunna AC ba, da ka shiga, saboda hakin nan ɗanye da ruwan da ke cikin hakin da ke kewaye da wurin, da ka shiga za ka ji wani iska yana bugawa mai daɗi. An wa duniya shiri. Bayan mun fito nike tambayar ɗan agaji, ya ce wallahi duka duka kuɗin nan 'yan shekaru ne Allah ya kawo mai su. Kawai Turawa suka zo da ƙasashen waje don wani aiki, daga aiki shi, je sayo mana kaza, je ka yi kaza, sayo mana kaza. Kawai sai suka fara sana'a abin nan da shi, suka fara kawo mai, me ake ce ma abin nan da ake ginowa, zinare. Kawai ɗai sai suka ce za su koma, amma ya fake musu wannan ɓangaren shine matsayin wanda za su riƙa, za su turo ma kuɗi. Kwana guda sai a turo mai miliyan 100, miliyan 500. Kuma kowane naira 10,000 yana da fasanta ciki. Kowace naira 10,000 alal akalli yana da 5,000 ko 2,000 a ciki, 3,000 kai ko 2,000, kowace 10,000. Yanzu a turo mai miliyan 100, sai ya tashi da miliyan 15, 20. Cikin shekara 2 wur sai ga kuɗi, sai ga gida ɗirkeke, ga motoci, kuɗi ya zo kawai, ga 'yan uwa, ga abokan arziki, kowa Allah bai bashi koyi ba, ga cikin shekara 2 Allah ya bashi. Saboda Allah in ya tashi tara maka, baka sanin lokacin da abin zai zo. Inna Allaha, inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru. Allah shi yake kukuntawa ga wanda ya ga dama. Kai ta buga buga, baka tunga hajiya, tunga hajiya ake cewa ko me, baka tashi hajiya, baka manigi, baka sabon gari, baka makwa, baka ko ina ka zagaye, baka zugurma, baka ibbi, baka daja, amma har yanzu kuɗin mota ma sai gagare ka. In ka je, kuɗin da zaka kaso ka shigo mota ka dawo, wallahi sai gagare ka. Kada ya tada maka hankali, rabon Allah ne.
Wallahi wannan kada ya tada maka hankali. Kai dai ka riƙe imani, ka riƙe tauhidi, kuma ka jira lokaci. In lokaci yayi, kuɗi za ka yi. In bai so ka yi kuɗin ba, sai ya aje ka ba ka yi kuɗin ba, sai ya tanada maka tanadi na musamman a ran tashin kiyama. Allah ka yi mana tanadi kyakkyawa. Innahu kana bi ibadihi, shi Allah ya kasance game da bayinsa, khabiran, mai ba da labari ne, basira, kuma mai ganin abin da kowa da kowa yake aikatawa ne. Sai kuma ya ce:
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Mutanen da suna da ɗabi'a guda biyu: suna da ƙyamar 'ya'ya mata in Allah ya ba su, sa'annan kuma suna da ƙyama ta tara 'ya'ya, kada a tara da yawa dukiya ta ƙi samuwa, abinda ake ce ma family system ko family planning, wanda mu ma Najeriya a yi ƙoƙarin ɗabbaka mana shi. Majalisa ta zauna ta ƙasa cewa an yanke hukunci kowa kada ya wuce 'ya'ya huɗu ko biyar, saboda mutane sun yi mana yawa a Najeriya, kada a kasa cishe su. Wani banza wai shi yake Abuja zai yanke ma hukuncin ɗiyanka, kai da kake shekara 50 kana fafutuka bai taɓa baka naira 5 ba, amma wai jama'a za su yi yawa, ka wahala ta mutane yawa. Wallahi in dai aka ce ma mutum boko ɗaya ya karanta, wallahi ka raba shi da jaki, ba su da bambanci. Wannan ita ce gaskiyar magana. In dai mutum boko ɗaya ya karanta zalla, bai karanta addini ba, wallahi akwai matsala. Ba ka gwada mai Allah ya gane Allah shi, ko ka faɗa mai bature ya yi magana guda, wallahi ya hijinta bisa ga maganan Allah. Suna da wannan plan, abin da ya kamata a tsara, kowa kada ya wuce 'ya'ya kaza. Ba da 'ya'yan nan hannun Allah yake. Ga wasu na nema ba su samu ba, to sai su kashe 'ya'yansu. In aka ma mutum haihuwa 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to da an kai nan duk wanda aka haihu sai ya kashe shi, duk wanda aka haihu sai ya kashe shi. Me yasa kuke kashewa? Hashe ta imlaƙin, dan gudun ciyarwa, akwai lalura, kar ta yi mana yawa. 'Ya'ya biyu, uku sai mu ɗauki nauyinsu, su kan ba su da matsala. 'Ya'ya biyu, uku, ku ƙyarga nan garinku na Makera, dawa dawa kuka sani masu mata huɗu? Suna da yawa ko ba su da? Ku gaya min, mai mata huɗu guda nawa ne ke zuwa gidan mai mata guda neman abinci? Amma ko kun san mai mata guda sama ga nawa suke zuwa gidan mai mata huɗu kuma ya nemi taimako wurin mai mata huɗu? Ka bincika wannan da kyau ka gane, ko a ƙasashen duniya duk ƙasar tafi yawa tafi yawan arziki. Duk ƙasar da Allah ya tara ta da yawa, duk duniya ba ƙasa mai arziki kamar China. Ka lissafa ƙasashen da ke da arziki, ƙasashe ne waɗanda suka fi kowane ƙasashe yawa. Duk inda 'yan kaɗan suke sun fi kowa talauci. Amma wai wayo ne, mata guda, ‘ya'ya biyu, in ji daɗin duniya. Ba sai Allah ya gara ma za ka ji daɗin duniya ba? Duniya ba ta shi ta ba, lahira ta waye? To ji daɗin ba sai ya gada ma, in ya gada ma ya baka kuɗin ya sa ma rashin lafiya, kai ta neman magani har ka mutu baka warkewa. In ya gada ma ya baka kuɗin, ya baka gida kyakkyawa, ya hana ka zaman lafiya, kayan nashi ne. In ya gada ma ga mata guda, ‘ya'ya biyu, kuma wallahi a ci da ƙyar, a biya kuɗin makaranta da ƙyar, a sha da ƙyar, haka ake rayuwa ba daɗi. Ko gidan kanka baka da, gidan haya kake. Ba a wa Allah dubara. Suka dawo suna kashe ɗiya mata. Duk wanda aka haifa ma ɗiya mace sai ya kashe. Me yasa? Saboda ɗiya mace ba ta yaƙi, matsala ce a gida, lalura ce, sai ya zama ba su ƙaunan a yi musu haihuwa. Ƙur'ani ma sai da ya kaito labarin wa iza bushira ahaduhum.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Yatawara min alqaumi.
يتوارى من القوم من سوء.
ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wani abin mamaki, wa iza bushira ahaduhum bil unsa, idan matar ɗaya daga cikinsu tana da ciki sai ta haihu, sai aka yi mai bishara matarka ta haihi ɗiya mace, zalla wajhuhu muswadda, sai huskar shi ta kwantsare ta haɗe waje guda ta yi duhu, wa huwa kazim, yana haɗe ya hushi. Kawai sai ki tashi ka haihu min mace don baki san ciwon kanki ba. Wa ka ba da haihuwa ba Allah ba? Wai yanzu faɗa zai yi mata. Zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi, yan uwa ma suna bi ne yana buya, ana ye mata ta haihi mace, sai ya sheka da gudu ya je buya, da an gane a ce ye wani abin kunya ne. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka gaya mai an saman mishi a gidansa. Ku duba irin wannan rayuwar. Ayyumsikuhu ala hunin, zai zo ya fara shawara, shin yanzu zai riƙe ta akan wulakanci, shi yanzu diya tai mace ta. Ayyumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, ko zai gina ƙasa ya binne ta. Ala sa'a ma ya hukumun, ko abin da suke hukuntawa yayi muni. Haka za a haihuwa mutum. Wallahi wani sahabi yake ba da labari ya ce ko dai babu kahirci da mu a lokacin akwai wauta, ko ba kahirci akwai wauta. Ya ce yana tuna wata ɗiya tashi da aka haifa mashi, uwar ta yi kuka har ta gaji a bar mata, ya daure sai da ɗiyar ta yi ƙwari, ya ga kai shi bai iya zama da ɗiyar nan, ya kama hannunta suka shiga daji. Bayan an yi mata wanka, an yi mata kwalliya, suka shiga daji da ita. Uwar na ta tunanin Allah da ya sa uban nan ba kashe ta zai yi ba, sai da ya kai ta cikin wata tsohuwar rijiya mai bala'in zurhi, ya kama ta, kama ƙahonta, ya zura kai ciki, ya ɗaga ta, ya ce to sai mun zo lahira. Kullum ya tuna da wannan abu sai ya ji bakin ciki. Wani aiki sai musulunci. Amma da musulunci ya zo, manzon Allah ya ce al-islamu ya juddu ma qablahu, duk abin da kai a baya in dai ka musulunta to baya ya rushe, Allah ya yahe maka. Allah ka ƙara yahe mana. Kun ga abin da suke yi kenan. Shi yasa Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe ɗiyanku don gudun ciyarwa, kada ku kashe ɗiyanku don kada a yi muku taro da yawa. Inda taro yake nan arziki yake. Bari in ba ku labarin kaina, ku yi haƙuri. Mata na huɗu, kowace safiya ta Allah ₦5,500 nake badawa na cefa ne wallahi, kuma har yanzu ban kasa ba. Ko na tashi ban da su wallahi sai Allah ya kawo su. Ni ban tsoron komi, na san kayan Allah ne. Wasu ku sun san sana'ar da nake yi, amma mun himu 30 a cikin gida. Akwai yaran da za a kawo daga wani guri ɗaya a kawo min ɗaya a ajiye, a ce maraye na bai da uba, kai an malami, kai an liman karɓi. In ce ku za cikin dubu ya faɗo. Kuma wallahi ba mu da matsala. Da zaran kana nuna wa Allah kai ka iya. Yanzu in wani na sai ce to ni mata guda zan tsaya gare ta, kakka ka ɗauko ma kanka wahala, ka ci ka ta ciyar, in Allah ya ga dama sai ya hana ka da kai da matar duka. Duk inda taro yake nan arziki yake. Amma kana nan kana ta muƙoiniya, kana nan kana ta muƙoiniya. Wanga 5,000 nake gaya muku da 500 fa, kuɗin shinkafar cefanen safe ce da tumatur da albasa da kaza da kaza, ban da garin masara, kar ka ɗauka da shi ita daban, ban da geron kunu daban, ban da zazzaɓi, ban da rashin lafiya, ban da sabulun wanka, ban da na wanki. Kuma wallahi kullum sai Allah ya kawo. Ban taba kwana da wai tashin hankalin gobe ban samu, ko ban da ko sisi, wallahi hankali na bai tashi, saboda na san tunda Allah ya tara su to Allah zai ba mu sai mun ci. Kuma wallahi cikin haka zan hito kofan gida a ce ana sallama, in fito in cimma mutum tsaye ce wallahi ko kwano guda bai da cikin gida ne, don Allah in taimake shi, in shiga cikin in auno in bashi. Wallahi ban tsoron komai, na san wanda ya ba mu bai kwana bai an gaji. Amma kai kana na kana ta wai to ai abin sai an gama da iktisad. Me ake cewa iktisad da turanci? Economic. Eh, economic. Wai kai ka iya economic, kai economic. Bari in tattala. Annabi Suleiman tsutsa ya kamo ya tambaye ta a tsawon shekara guda me kike ci? Ta ce shi ƙwarar masara guda nake ci. Ya ce yanzu daga shekara har shekara ƙwarar masara guda? Ta ce ƙwarai, ƙwarar guda nake ci na masara. Ya ce to ba matsala. Zai ya ɗauko wata katuwar kwalba Yasa aka huhude ta ko idan aka yi mata kusuwa inda tsutsa ba za ta iya wucewa ba, sai yasa tsutsa, ya sa mata ƙwarar masara guda, ya ɗauko ruwa ya kai can gehe, ya ce to ga ruwa nan ki sha, zan yi kiwon ki ne shekara guda in ga girman da zaki. Alhali wayo ya yi mata. Ya aje ta sai da aka shekara guda cur. Shekara guda ta wuce, sai ya tambaye ta, ya zo ya buɗe kwalban, sai ya ga ta ci rabin ƙwarar masara. Sai ya ce a ni za ki wa ƙarya? Ƙwarar masara guda kice kina ci? Ta ce i. To me yasa kici rabi? Ta ce saboda kana iya mancewa da ni, in ka mance da ni sai in ci sauran ga kamin Allah ya tuna maka. Ya ce to me yasa kike canye guda a hili? Ta ce saboda mai ni na san bai mantawa da ni, ina cikin lissafi. Ka duba tsutsa ta san wannan, Allah bai mantawa da ita, duk cikin ɗimbin taron da take ciki bai mantawa da ita, amma ta sa Annabi Sulaiman da ita kadai ce ya ɓoye, amma ta san yana iya mancewa da ita. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah bai mantuwa, kowa ya san arzikinsa, ya san abin da zai bashi, abin da za a baka da abin da za a ba wancan na kowa na nan an yi bukin an ajiye. Shi yasa masu tarihi suka ba da wani labari na Annabi Sulaiman, wai ya roƙi Allah shi fa yana so ya yi aiki na alkhairi wanda al'ummar duniya na wannan lokaci ba za su manta da shi ba. Allah ya ce to me kake so ka ya ce ina so a bani dama in ci da duniya gaba ɗaya shekara guda. Allah ya ce baka iyawa, Allah ya baka iyawa, duk dukiyar da na baka ba za ka iya ba. Ya ce to wata guda. Allah ya ce ba za ka iya ba. Ya ce to sati guda. Allah ya ce a'a, ɗiba abin da kake iyawa. Ya ce to kwana guda. Allah ya ce baka iyawa. Ya ce to yini guda. Allah ya ce baka iya mai yini guda. Kai dai yini ana cin abinci so uku, ka ɗauki kashi guda cikin uku. Ya ce na ɗauka ya Ubangiji. Ya ce to ka shirya, in ka gama shiri shikenan sai a ba da dama. Yasa aljanu tukunyar da ake dafa abinci, Ƙur'ani sai da ya kaito tukunyar da tsani ake shiga cikin tukunyar ana zuba shinkafa, tsani, tallayen miya, aljanu suka yi mai wannan tukanin, aka yi ta abinci ana kwasa ana zubawa cikin daji. Kowace kusurwa za a kai abinci, a kamo na kamuwa, a yanka, a yi miya, a haɗa kaza da kaza, a kai nan, a kai nan, sai da ya cika kusan ko ina da abinci. Ya ce Ubangiji na shirya. Allah ya ce ka shirya? Ya ce na shirya ya Ubangiji. Abincin ga in an aje wani kafin a kwashi a yi amfani da shi, kwari sun baibaye suna ci, wani kuda sun baibaye, wani wane ne wane ne sun baibaye suna ci. Ya ce na shirya. Allah ya ce ka shirya? Ya ce sai Allah ya kira wani kifi a ruwa, ya ce abincinka na hannun Suleiman yau da safe. Wallahi mai kawo labari ya ce haka kifin ya zo bakin ruwa, ya buɗe baki ya kalli daji, duk tuwon da a dajin nan duk yadda ka san kura ƙarfe gaba ɗaya komai ya taho, har da ƙwarin da Allah laɓe da tuwon da wane da duka duk suka taru a baki ne. Gunde ya girgije, ya daga kai ya haɗe, ya ce na gode ma Allah da na samu loma ɗaya. Loma guda ya samu, mutane ba su samu ba fa. Aljanu, ƙwarin daji, namun daji na gida, duk kowa bai samu ba, shi kadai shi ma loma guda ya samu, yawa Allah godiya kafin ya samu ta biyu. Ba ka iya ci da iyalinka wallahi, wallahi ba kai ka cishe su ba. Kayan Allah na ya baka, ka raba musu kayansu. An baka kana ta mukuiniya, in ka cire 1000 ka ciyar, da an yi magana ka ce to ko jiya magin 200 na sau me kika nuhi, dole dai ki bani da kuɗi tunda ke zama ke kullum kashin kuɗi. Kayan su na ba su su ƙoshi, me na ka kawo ɓoye ɓoye, in ka ki ba sai Allah ya hana ka. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce mu muke azurta su da ku, arzikin nawa ne, mu muke badawa. Inna qatalahum kana khid'an kabira, lalle kashe su wani irin babban laihi ne mai girma a wajen Allah. Laihi ne wani da an samu ciki sai a zubar, wani da ai haihuwa biyu sai ya ce a birkice mata mahaihuwa don shi bai san tara ɗiyan nan da yawa. Shi ko manzon Allah cikin hadisi ya ce ku yi aure, in za ku yi aure ku aure masu haihuwa, ku tara ‘ya'ya, ina so in yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama, don ka san arzikin daga Allah yake zuwa. Wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku yi kusa da zina. Menene kusantan zina? Duk abin da zai iya tado maka da hankali ka fada cikin zina, Allah ce kar ka yi shi. Innahu kana fahishatan, lalle al'amarin zina ya kasance alfasha ne, wa sa'a sabila, tafarkin zina yayi muni. Allah ya kiyaye mu.
Sai kuma Allah ya ce,
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe in ba ta yi laihin a kashe ta ba. Laihin kisa in mutum yayi, ba wasu mutane ne za su taru su kashe ba, hukuma ake kaima. Hukuma ake kaima ta hukunta mutum da laihinsa gwargwadon abin da ya yi. Matsala guda, ba dokar Allah ake bi ba yanzu. Sai a kama ɓarawo da bindiga ta yi a kai ma jami'an tsaro, kuma in wani aka biyo dare aka kawo layun tsari sai kaga an sallame shi. Kun san layun tsari ko? Ku daina rataye karhu da laya, akwai layun tsari a Najeriya, ku neme su kawai. Wallahi shikenan, in dai kana da layin tsari za ka ji an ce Alhaji ba matsala, wuce kawai, kakka kwana nan. Gobe tun da sai ka yi sammako don ka a ce ba nan ka kwana ba. Sun yi aiki. In ka zo ka zauna, ka ga wancan, ka ga wancan, ka ga wancan, sai ka ji an ce to har ka ga ba hawan lahina ba, kawai dai kun ɗauki abin da zahi. To wallahi duk wanda ya taba shi yana samun matsala, ta ya sallame ka shikenan. Ya bi dare, ya bi ya ga wasu. Wani aboki na yake ban labari, ce wallahi malam wani rikici ne ni ta Abuja, ana ta min gani gani. Ya ce sai da ga shugaban 'yan sanda na Najeriya. Da na je ofishi ne ana taimin 'yan dubaru, wannan mai tsaron hanya, mai tsaron mai ake ce mashi na to mai tsare ba ka ganin shi sai ka bi ta hannu nai PA ko ana yana ta mai 'yan gani gani, sai ya dan ja shi gehe, sai ya dan dunkula mai, sai ya ce to nan da minti kaza ka dan jira. Ya ce mintin na yi, ya ce ga mutane, ya ce min wancan na baya ga can dai kai shigo. Kun san lalura da ta yi da shi tun da tsaye yake na ta wahala, layu tsari ne Allah. Ya ce sai ni wuce, da na wuce na je ni ga shugabansu, aka tattauna aka gama. Ya ce shi ma sai ni dan, ya ce in wuce wuri kaza in ga wani, ni je ni ga wani, shi ma da ni gane na fahimci akwai matsala, shi ma na dan bashi layu tsari. Ya ce wallahi nan take aka bani Hilux guda da jami'an tsaro. In da magana ɗaya ka je kai za a ce to za a duba, komai gaskiya ka za a ce za a duba. Ƙasar mu ce ta zama haka jama'a. Shi yasa mun gode Allah, ahli sunna karatu suke dare da rana, bincike ake yi. Wallahi mu wa Allah godiya. Wayayi wannan da kuke gani an yi su don faɗa da addini, wallahi taimako suka zama mana, wallahi taimako suka zama mana. Duk wani malamin ahli sunna in kana da hali kana da ƙarfi, don Allah sai mai babba waya ka bashi, wallahi ka taimaki addini. Yanzu wannan waya da kuke gani tana ɗauke da littafi yayi kusan 100,000. Ban san wata matsala ta addini da babu magana ta a ciki ba, ban sani ba. Kana tambaya akwai inda za a je a yi sacin matsala kaza, sai a yi cako ma matsalan haska ma kawai ka yi bayani. Yasa yanzu an rage kwasan littafin, za a je tafsiri sarkin malamai sai an cika bayan mota. Yanzu zai ga ɗaya mutum ya yi tsotsor shi kaɗai, littafin na cikin aljihu ne, wallahi suna nan ciki. In kana da hali ka sai babban waya mai babban ram mai tsada, ba shi kakka ɗauka dan ya buga waya ne, wallahi taimako ne kai, taimakon shi kai. Yanzu wannan gasar littafi nawa ke ciki? Shamila fa gaba ɗaya ke ciki, shamila gaba ɗaya tana ciki. Duk littafin da kake buƙata, kawai matsala akwai caji ko babu, shi ɗaya na an matsala. Amma duniya ta koma ga hannu dunkule. Allah kai mana gafara. Allah ya ce wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Kada ka kashe rayuwa da Allah ya haramta a kashe. Kada ka bari a samu hannunka cikin kashe mutum. Wallahi kakka bari hannunka ya shiga. Kakka kashe. Kar ka zama informa a yi amfani da kai. Wallahi kakka zama. Akwai matsala idan da ka gamu da Ubangijinka, akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Duk wanda hannun shi ya shiga cikin kashe mutum, to ya shiga cikin layin da Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi masa rahama ba. In har ya yi mai rahama, ku duba mutum guda aka kashe a Madina, da aka kamo wanda ya kashe, Sayyidina Umar ya yi bincike, mutum 10 aka kashe saboda wannan mutum guda.
Wani sahabi ya yi magana ya ce wallahi da mutanen garin su gaba ɗaya suka taru suka kashe mutum guda, wallahi duk sai na kashe su, ban barin kowa, don wannan shine dokar Allah. Inda ana bin dokar Allah, zaman lahiya za mu yi. Wallahi tallahi zaunawa za mu yi lamu lafiya, ba mu da matsala. Yau Najeriya ta yi announcement an dawo kan dokar Allah. A aje dokar Kiristoci, ta yi mana tsauri, ba mu in mata. Saboda shi Kirista in ka taba mace haka, to abin da doka a Bible shine a yanke maka hannu. Ku karanta Deuteronomy. Da ka taba mace, abin da a doka Bible a yanke ma hannu kawai. Da ka kalli mace, abin da a doka Bible a kwalkwale ma idon. In ka an kama ka kana zina, abin da a doka Bible da kai da ita matan akwai ku wajen gari a sa muku wuta a ƙone ku don a yi awon gaba da wannan cuta. Abinda Bible ya faɗi kenan. Muna in mawaka doka. To kun ga ta Qur'ani ta fi sauƙi. Wanda ya yi aure ya yi zina, aka kama shi da mace, kamu na shari'a, kamu na shari'a, wane ya gani, wane ya gani, wane ya gani, wane ya gani, mutum nawa? Kuma kowa ya cin mai a kanta yana zina da ita, su duka huɗu. To sai a zo kotu a gaya wa alkali ya kira su yi bayani. Kowa ya faɗi cewa ya gani, ya gane da shi da ita. In kowa ya faɗa daidai kuma ba a samu kuskure ba, to sai a jehe shi. In kuma aka guda uku suka ce, ɗaya ce na ga yana zina da ita, kamar yaya ya siffanta, ɗaya ya zo ya faɗi saɓanin abin da wancan ya faɗi, su nawa ne? To yanzu wanga da ya fara waɗi ƙarya yake, su duka hudun za a yi musu bulala 80 80, sun yi maka ƙarya. Kuma in ka ka tuba shi kenan, sai Allah ya hima. Sun sha bulala 80, kuma kai ka shi kenan ka bi iska, shi kenan kuma ta wuce. Ku duba rufin asirin Allah. In ka gani ka hudi kai kadai, ba ne ya ci ka. In ka yi shiru ya ta damunka. In ka hudi ya jiya, ka yi mai kazafi, a kai ka kotu bulala 80. Kaga dole ka kama bakinka. Ɓarawo in ya yi sata, an ka kama shi da kayan mutane, kamu na tabbas, ba shi da dalilin kare kai ne, aka ce a ta yanke mai hannu guda. Yana koma sata? In ma ya koma da yanzu ga alama nan, kaga an yanke mai hannu ko to ɓarawo na ya taɓa sata, wani abun kunya ne aka nuna wa duniya. Wannan bai taɓa zina ba, bai taɓa aure ba, ya yi zina, an kama shi kamu na shari'a, me aka ce a yi mashi? A jefe shi, ba da mai bulala 100. Suratul Nur ko? Allah ya ce a mai bulala 100. Kar ka ɗauka duk kirkin mutum Allah na iya jarabta ta da wani abu, duk imanin shi. Sahabi ne, hadisi na cikin Sunan Abi Dawud. Sahabin manzon Allah ne zai zo masallaci da asusuba, mata suna zuwa masallaci. Akwai wata mata yana mutuwar sonta, ba matar shi bace. Tana gaba, ko da ya yunkura ya ganta kawai sai ya sare mata kawai, sai ta faɗi, sai ruhe mata baki, ya kware ta nan take, ya ci gaba da aiki. Ta yi ta kucce-kucce, ya fi ƙarhinta, ya gama abin da yake yi, ya zabura. Yana zabura ya sake mata baki, sai ta yi ihu. Sai ga wani ya kawo lafiya, sai ta cafke, ta ce lahiyawa bayan ka gama abin da kake kace wai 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 lahiya. Ya ce a'a, ni kuwan ki da jini ka biki gudunmawa. Ya ta ce wani kuwa ka ji shi wai kuwa, Allah ya ƙarya kake yi, kai ne. Ita bata ga wanda ya yi ba. Ya tana kai na yana kucce kucce, sai ga mutane, sai aka kewaye aka riƙe shi, sai masallacin manzon Allah. Wato ina so ku fahimci wannan magana, wallahi ku bar zagin malamanku. Wallahi malamanku suna da daraja da kima ga gare ku. Duk wanda ya rena malami nai, wallahi ya ja maka ne wahala. Kuma ɗaliban da ke hannun malam yana karantar da su, gyara su sai Allah. Wanga da yawan ga aiki almajirin manzon Allah na. Karka ɗauka akwai wani almajiri da ya kai imanin almajiran manzon Allah. To gashi ga abin da ya faru. Kuma da janabar gafa yayyo masallaci, ba gida yayi ba, ya shiga masallaci. Wanga kuma da aka kama aka riko aka shigo da shi masallaci, ana gama sallah aka manzon Allah bayani. Annabi ya ce mata shine, tace shi na, gashi nan shine. Annabi ya ce to aje a jehe shi tunda yana da mata. Ya ce wallahi taimako na yi. Annabi ya ce ha, to ga waɗanda suka riko ka, ga wanda ta yi magana, kana cewa taimako kai, in ba kai na ba, ai ba ta cewa kai na. Saboda bai san gaibi ba, sai Allah ya gaya mashi. Ya ce ku je ku jefe shi. Sai fara hadiyar mai wadda babu wanda zai yi. Wannan da ya yi zina da matan sai ya daga hannu ya ce assalamu alaikum ya rasulullahi, wallahi ba shi ba ne. Annabi ya ce a'a, Ba shi ba ne, to wane na? Ya ce to ba dai shi na ba. To wana? To ba dai shi na ba, wallahi wallahi ba shi yayi ba. To kai ka ce ba shi na ba, kuma an ce ma wane na, kuma ka ce wallahi dai ba dai shi na ba, to me kaka nuhi? Ya ce to wallahi dai ba dai shi na ba kam. Ai yayi adalci. Sai manzon Allah ya ce to kai na? Sai ya ce gaskiya ni na. Kai ne? Ya ce wallahi shi ne. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ya batta ne wancan ya kawo mata gudunmawa, bayan ta yi ihu shine sai ta riƙe shi. Sai annabi ya ce to ke tilas an kai maki, baki da laifi ga Allah, ta hi ita ta heki. Kai kuma tun da ka faɗi gaskiya muna fata Allah zai maka rangwame. Wancan ya sha, ya yi arziki wallahi, da ya sha duci. To in kai na sai ka ce almajiran malama ne ba su da tarbiyya. Ba da su yake yawo ba, ba cikin zuciya ba cikin zuciyarsu yake ba. Kowa fa da halinsa, ɗabi'ar su ne yake ƙoƙarin gyara masu. Kai kuma kana kana ɓaci ne da almajirai ne. Ai shugaban malamai Malam Umar Dogo, almajirai ne in ka gane su duk dalatattu na, babu abin da ba su yi. Waye ce maka da su yake yawo? Ga na annabi ba da su yake yawo ba. Ayoyin da aka saukar na zina da waye su aka saukar ma ba ta kawo har gare mu, ba su an kai magana akan su ba. Amma sai ku zo kuna ta zagin malamanku, malam wani kaza yake, malam wani kaza yake, ƙoƙari yake ku gyaru. Laihi ba mai iya tsallake shi wallahi. Kowa na da nashi laihi da zai kowa. In dai ba annabin Allah kake ba, dole akwai inda za ka yi kuskure, akwai inda ba ma kuskure ba ne, ganganci ne. Sai dai ka dawo kawa Allah tuba, Allah ka yafe mana. Wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi akan zalunci. Kun ga man ismul mawsul ne, qutila fi'ili ne madi, mazluman fi'ili ne mutlaq. Duk wanda aka kashe ma abun kashewa, faqad ja'alna li walihi sultana. Allah ya ce to mai wannan shugaban wan dan uwan wanda aka kashe nan mun ba shi cikakkiyar dama ya rama abin da aka yi mai, ya kai ma hukuma a kashe mai wanda ya mai kisa. Sai dai fala yusrif fil qatl, kada ai ganganci wurin kisa, kada ai banna. Ya kashe muku mutum guda, ku kashe mai mutum biyu, to wannan sabon Allah ne. Saboda me? Innahu kana mansura, shi wanda aka kashe ma dan uwa, Allah ya ce abin taimako ne, za mu taimake shi. Allah ka yi mana gudunmawa. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa, ko lokaci yayi? To a nan za mu tsaya. Abinda muka ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu, Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Abinda malam ya karantar da mu, Allah ya sa mu aiki da shi. Bayan haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ke cewa, assalamu alaikum malam. A malam, mutum ne yake sayan abu a wajen wani, sai ya je sayan abun, sai suka samu saɓani, ran shi ya ɓaci, sai ya ce bai ƙara zuwa sayan wannan abu a wurin shi. Bai dai rantse ba, kuma daga baya sai ya koma sayan wannan abu. Shin shi ma yana da kafara ko bai da?
A wannan ai ba rantsuwa ba ne, magana da yayi, kuma magana ya gabata yiwuwa dole ya koma. Kada ba komai ba ne kawai. Abin da ya kamata dai kullum in ka je sayan abu da ɗan kasuwa da mai saidawa da mai sai, ana so a samu kyakkyawan jutuwa tsakani, ba a so a samu matsala. Kuma in ka je sayan abu ga mutum, bai kamata ka ce yadda kake so haka zai saida ba, don shi ma sau waye riba yake so ya samu. Allah ya ganar da mu.
Na mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. A malam, an ce kamar mutum ya dasa mangwaro, mutum ya zo ya tsinki ɗaya ɗaya ko ɗaya biyu ya sha, to sadaka ne gare shi. Sai ga wani ya zo da leda ko ɗan buhun shi ya cika ya wuce, ya hukunce?
Wanda ya ɗibi mangwaron mutane ko gwaiba ko makamancin haka ya cika leda ya wuce da shi gida, ɓarawo na. Wanda zai ci bisa hanya an kace shi ya zama sadaka gare ka. Kamar tumu ne, in bai gasuwa daji ka tsunko guda ka zo ka gasa, wannan babu laihi. Amma ka yi dan dame, dan garamin dame ka yi gida da shi, an ka tambaye ka ce duk tumu na, to akwai alaman ba tumu ba ne wannan.
Allah ya kiyaye.
Na mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Mutum ne wato malam, an ce kasuwanci haramun ne idan an kira sallah na biyu. To kuma gashi mutum ya zo lokacin sallah ya yi, yana son ya sayi ruwan arwala, an yi kiran sallah na biyu. A wannan lokaci shi ma haramun ne ya sayi ruwan?
A sayan ruwan alwala ba haramun ba ne, don alwala za ka yi, ibada za ka yi da su, amma duk sauran kasuwanci ne a kai da adawo shi ne haramun.
Na mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. A malam, don Allah ina son a gaya mini menene maganin tsutsar ciki, domin ya yi magani kala-kala, ya yi na gargajiya, ya yi na asibiti, bai dace ba.
Tsutsar ciki tana da kala daban-daban. Mafi yawanci tsutsan cikin da bata jin magani tsutsar ciki ce wadda aka ci ta hancin kare. Akwai wanda ya karanta littafin da ake ce ma Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min al-Qur'ani was Sunna na Sheikh Yusuf Abu Aziz, yayi bayanin wannan tsutsa. Ana samun ta ne ga hancin kare. Takan zo ta tsoci kare ya lashi wani kwano ko wani abu baka sani ba, a sa ma abinci ka ce. Akwai wata tsutsa a hancin kare, ba a ganin ta sai an hada da microscope sannan za a iya ganin tsutsan. To wannan tsutsa, hasali ma wasu malamai na ganin tsutsa kala biyu ne, ɗaya daga ciki ma ita ke haifar da HIV ga mutane. Wani ba zina ne ba, ya ci abinci cikin kwanon da kare ya ci. Shi yasa manzon Allah ya ce in kare ya lashe kwano a wanke shi so nawa? So bakwai. Cikin wankin ma wanki na ƙarshe ko na farko a sa turɗa, haka manzon Allah ya ce. To wannan cin abin da in mutum ya ga yana ta maganin tsutsar ciki bata magantu ba, to shawara shine ya nemo habbatu sauda, 'ya'yan habba, tun da safe kafin ya karya ya ci cokali ɗaya tare da suga. Cokali ɗaya na habba, rabin cokali na suga. Kuma taunawa za ka yi, ba daɗi, ka yi haƙuri, lalura ce. Eh, haka za ka tauna, za ka yi kamar tsawon sati kana ci, in Allah ya so za ta mutu. Amma inda ba ita bace sai a ce ma man alayyadi kawai yana maganinta. Tun da safe ka sha man alayyadi cokali 2, yana kashe tsotsar ciki. Amma in dai waccan ce, to gaskiya sai an hada da wannan, ba daɗi, a yi haƙuri, don matsala ce aka samu har a samu a hita. Allah ya kiyaye.
Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. Malam, da kace an ce a hadisi annabi ya ce a yi aure don a samu yara da yawa, to malam, yaran haka nan ba tare da an tarbiyyantar da su ba?
Duk mutumin da Allah ya bashi 'ya'ya, ko 'ya'ya nawa ne, ba rana guda Allah ka bashi su ba. Sai an haifi na farko, a haifi na biyu, a haifi na uku. Ina ganin haka nan ne ko? To abin da duk ya kamata ka lura da shi shine 'ya'yanka na farko da masu bin su, ka tsirike wuta su tarbiyyantu akan tsari mai kyau. In suka tashi za su taimake ka wurin tarbiyyantar da dukkanin ɗiyan da aka haihu a gidanka. Kuskuren da muke samu kawai za mu ƙyale sai sun taru kuma mu ce rana guda za mu tarbiyyantar su, bai yi, bai yi. Wata magana ce wadda wasu ke amfani da ita a ce to in ka tara 'ya'ya ya za ka yi da su tarbiyyar. Yanzu misali, ni ina da 'ya'ya biyu, na farko Alhassan wal Hussein. Allah ya taimake ni na riƙe wuta, Allah ya taimake ni sa hannu. Shekarar da ta wuce suka gama haddace Alkur'ani mai girma. Yanzu suna gida, ƙannansu Abdullahi da Umar su suke bin su. Abdullahi ya yi nisa, Umar ma ya lashe takobi sai ya cin mashi. Ƙannansu yara ga sunan, Usman da na zo da shi da Jafar, su ma sun lashe takobi sun biyo ƙannan. Bahaushe ya ce inda sani ya gaba ta sha ruwa. To amma kyalewa muke yi. Na farko ya lalace, na biyu a lalace. In ka haifa guda 100, na gaban nan suke kallo. Don haka duk komai na iya faruwa a gidanka. Ka daina tunanin wai don ka tara 'ya'ya da yawa ba za su tarbiyyantu ba. Shi gyaruwa daga Allah yake zuwa. 'Ya'yan Annabi Nuhu guda nawa ne? Amma baka da labarin babban ɗansa ya lalace? Ƙur'ani ya ba da labari? Wannan ba wani abu ba ne a ce wai duk tarbiyyar kuma da zaka yi, in Allah ya so sai wani ya lalace, sai ya lalace. Amma ka yi ƙoƙarinka, Allah ya game ka yi, Allah ya gane da mu.
Na tambaya ta ƙarshe, mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam. Mutum ne ya sha ruwan azumi, bi ma'ana mutum ne ya yi shan ruwa da abin da yake na haramun. Shi ma an sha karɓa wannan tambayoyi, ya azumin nashi yake?
To shi buɗin baki da haramun da kuma layya da bunsurun sata ko ragon sata da suna da ragon sata ko akuyar sata, malamai sun yi maganganu a kansu cewa dukkaninsu abin da ka yi don su ya yi, amma zunubinka na sata ko zunubinka na cin haramun yana nan daban, za a aje ma kuma za a hukunta ka akan shi. Allah ya kiyaye. Shikenan ko? Malam shugaban malamai, kai za ka yi mana addu'a yau fa gaskiya, don kakkai ta zama ka ƙyale mutane.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعها وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابها. Ya Allah, ka taimake mu da taimakonka. Allah, ka azurta mu da arzikinka. Allah, ka lilwanta.